Martabar mace a Ramadan ba cece kuce, martabar mace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri a wannan wata na Ramadana mai albarka. Tattaunawar mu ta yau za mu yi magana ne akan kamun kai da kuma saurin fushi. Sababbukan da ke kawo saurin fushi musamman a wannan wata na Ramadan su ne yunwa, ƙishirwa da kuma gajiya. Maganinsu shine haƙuri. Amma da azumi, wanda makaranta ce mai tsangayu da yawa, inda ake koyar da fannonin tausasar zuciya har zuciya ta yi laushi. Bari na mu je zuwa ga Bashariya Bashir domin mu ji mai ta haɗo mana a dangane da tausasar zuciyar.
Fushi halin ɗan adam wanda yake da wuya a raba shi da shi, amma kamun kai shine garkuwa mai kare shi, saboda ƙarfin kamun kai ya hana shi tasiri. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, baban Zainabu, Ruƙayya da Fadima, ya ce, mai ƙarfi ba shine wanda yake doke mutane ba, mai ƙarfi shine wanda yake riƙe kansa yayin fushi. Ramadan yana koya mana juriya idan yunwa ko ƙishirwa sun taso, idan kuma aka yi mana kuskure, misali aka ci zarafinmu, hakan ya ɓata mana rai. A nan ne ake auna ƙarfin azuminmu. Saboda haka mace ta gari mai tsoron Allah dakatar da kanta kafin ta yi magana, wato tana yin taka tsantsan kafin ta mayar da martani. Sassauta muryarta idan fushi ya tunkaro mata kafin ta amayar, sai kuma ta yi shiru kafin ta yanke hukunci daga kufulota da aka yi, domin kalmar da aka furta aka faɗa cikin fushi na iya jawo nadama ta har abada. Mu sani cewa a gida fushi na iya karya zumunci, ya kashe aure wanda aka gina shi bisa soyayya. A tsakanin kishiyoyi na iya ƙara wutar saɓani da rikice-rikice. A tsakanin surukai, fushi na iya lalata aure har ya mayar da 'ya'ya marayu. Amma kamun kai yana kashe wutar rikici. Saboda haka Allah ya ce, waɗanda suke kame fushinsu kuma suke yafiya ga mutane, Allah yana son masu kyautatawa. Tambaya ta wannan rana ita ce, shin muna barin fushi ya rinjaye mu, ko mu ne muke rinjayar fushi? Ramadan wata ne na sanya hali. Idan muka iya riƙe fushinmu saboda Allah, mun samu babban rabo. Mu sani kamun kai ba rauni ba ne, ƙarfi ne na imani. Mu riƙe shi da kyau a rayuwarmu.
To madalla, mun ji bayanin Bashariya Bashir dangane da kamun kai da kuma yawan rage fushi musamman a wannan wata na Ramadana mai albarka. Wajibi ne a gare mu mu tuna cewa kalma ɗaya cikin fushi na iya rusa gida, unguwa har ma gari baki ɗaya. Amma shiru na iya ceton su ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka mu sani cewa Ramadan yana wucewa duk shekara. Amma halin da muka koya a cikinsa shi ne zai zauna tare da mu har abada. A madadin abokan aiki waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Bashariya Bashir da Musa Minista, sai ɗan Litinin Murtala wanda ya ɗauki shirin. Bashir Mudu ya kasai shine wanda ya shirya shirin. Suna na Sa'adatu Salisu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Martabar mace a Ramadan ba cece kuce, martabar mace.